Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayani akan fassarar mafarkin wato sabon gida. Sabon gida. Imma ka ganka ka shiga cikin sabon gida, imma kana gina sabon gida, imma ka tashi daga naka gida ƙarami zuwa sabon gida wanda yake babba. To duka wannan idan kun bi mu za ku ji fassarorin su da ma'anonin su. Kafin nan ina ƙara sanar da mu lokutan kira: ƙarfe 2 zuwa 4 na la'asar agogon Najeriya kenan, sai kuma 10 na dare zuwa 12. Ina ƙara faɗa cewa muna cikin watan Maulidi, akwai kai kawo da ake sosai kan zuwa guraren maulidai. To wani lokacin za a iya kira a ji ko tana kashe ko ba a ɗauka ba irin wannan lokutan. To wa'annan uzuran ne, amma dai za a ci gaba da kira. Wannan lokutan dai su aka fi samu fiye da shauran dukkan lokuta, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ga sanarwar gayyatar da nake muku yan uwa gaba ɗaya na maulidin da za mu zauna. Saboda haka ga ta, bara in danna muku.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
Sayyadi Abbas Hussaini Sadauki na gayyatar al'ummar musulmi zuwa karatun maulidin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a lungun Malam Sadauki Dala Kano, wanda ya saba gabatarwa duk shekara tare da mai ja masa baki Malam Ma'azi Shita Ahmad.
Wanda za a gabatar kamar haka: ranar Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal shekarar 1444, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba shekarar 2020, lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa wayewar gari. Wurin da za a gudanar da maulidin lungun Malam Sadauki da ke kan titin Dala kusa da rijiyar Ɗan Kada. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a lambar waya kamar haka: 08027747064 ko kuma 08039404107.
Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، خير نزار خير حي وهالك.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan wato ma'anonin da muke ɗauke da su dangane da wannan mafarki na sabon gida, gida kuma sabo kuma yalwatacce. Ibnu Sirin rahimahullah, kamar yadda aka yi riwaya, ya ce sabon gida yalwatacce a mafarki yana nuni a bisa alfarat wasi'a fi umurar ra'i wa hayatihi ammatan. Yana nuni a bisa samun yayewa daga baƙin ciki, daga damuwa, daga ɓacin rai. Yana nuni zuwa samun yalwa a cikin al'amuran mai mafarki da rayuwarsa gabaki ɗaya. Ya ce wa khasatan, ballantane ma marra'a annahu yantaqilu min baitin dayyiqin fil manami ila baitin jadidin wasi'in. Yace musamman ma wanda zai gani a baccinsa cewar ya tashi daga gida ƙuntatacce a bacci zuwa gida sabo yalwatacce. Wannan fassaran ta fi tabbatuwa a kan shi fiye da wanda bai ga hakan ba. Gida sabo a bacci har ila yau yana nuni a bisa auren wanda bai da aure, mace ko namiji. Baka da aure sai ka mafarki ka koma sabon gida, To yana nuni zuwa za ka yi aure. Ke ma baki da aure kika yi mafarkin haka, to yana nuni za ki aure. Kuma ba auren kawai ba, auren kuma yana nuni cewa a cikin auren akwai yalwa ta duniya, akwai kuma wato alkhairai a cikinsa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Gida dai sabo babba a bacci yana nuni a bisa mace ta gari. Yana nuni a bisa mace ta gari. Kyakkyawan mace ta gari. Kuma idan mutum yana da aure ne yayi mafarkin sabon gidan babba, to wani lokacin yana nuni a bisa cewan za a samu kwanciyar hankali a cikin gidansa, musamman idan ana yawan samun saɓani, to ana mai bishara da za a samu kwanciyar hankali a gidansa. Sannan in mara lafiya ne, yana nuni zai samu lafiya, zai warke haka. Saboda haka shi ma duka yana nuni zuwa haka. Wanda ake bin shi bashi zai biya bashi, wanda yake cikin ƙunci zai fita daga cikin ƙunci zuwa wato rayuwa ta yalwa. Wannan sawa'an wato gidan kana gini ko baka yi, wannan duka ba shi da mushkila, kawai dai ka ga hakan a mafarki. To wani kuma zai ga ba wai gidan, wani zai yi mafarkin complete gidan ne an gina, ya tashi daga wannan ya koma wannan. Wani kuma ba za a nuna mai ma ya tashi daga wannan ɗin zuwa wannan ba, kawai sai dai ya gan shi a sabon gidan. Duka wato ɗaya ne. To shi kuma wanda yake ginawa fa, to wanda yake gina sabon gida shi yana nuni a bisa aure ne. Idan kuma ba niyyar aure, babu abu a cikin, to wannan yana nuni a bisa cewar zai shiga next level ne, wato mataki na gaba a cikin rayuwarsa. Kamar yadda gina sabon gida yake nuni a bisa arziki da wadata, musamman ya zama gidan da ake ginawa wato ya fi gidanka kyau, wanda kake gina ya fi gidanka kyau, ya fi shi yalwa, ya fi shi kyau. Ma'ana ko da ba a nuno maka gidanka na mafarkin ba, sai dai sabon gidan da kake ginawa, amma ka san wannan gidan da kake ginawa a cikin mafarki ya fi gidanka na rayuwa wanda kake ciki a rayuwar fili ba ta mafarki ba. To wannan bushara ce, ƙasaitacciyar bushara. Kamar yadda wanda ya ga yana gina gida a cikin gidansa, a cikin tsohon gidansa, kuma yana gina wani gidan, wannan yana nuni a bisa samun waraka daga rashin lafiya, ko kuma ishara cewa wata mace za ta shigo a cikin gidansa, ma'ana dai zai ƙara aure. Kaga kenan wannan alheri ne ga namiji. Su kuma iyayenmu mata kan ba lallai su so irin wannan mafarkin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya mana katari. Ma'assalam.